In aka tambaye ka me hikimar da ta sa Allah yake aiko annabi bayan annabi, in wannan annabin ya tafi sai Allah ya sake aiko da wani. Saboda idan an canza saƙon sai annabin da ya zo sai ya zo da saƙon gaskiya, sai ce kai ku faɗaka saƙon da annabi wane ya zo da shi ɗin nan fa, ya ce kun canza, ba haka ake yi ba, yaya kuka murguɗa abubuwan, yaya kuka cancanza, yaya kuka baddala, yaya kuka gayyara. Sai ya zo, sai kuma abin mamaki sai kaga an yi masa ca. Wa'anda fa jiya sun yi imani da wannan annabin da ya gabata, ko ba lura ba, sai su yi masa ca, su ce kai gafara da kai ka tafi ka ba mu guri, kai an ki a saurare ka, ba za a yarda da abin da ka faɗa ba. Sai ma suka samu dama su kashe shi ba, kuma suna cuciya fa sun yi imani da annabin da ya gabata. Haka ake yi, haka ake yi. Ka gane, babu wata al'umma da Allah bai aiko mata annabi ba. Idan ya zo ko da an karɓa, da ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala sai a murguɗa, sai a canza, sai a ɓata, sai a shiga wani abu daban. Kai baran gaya maka, har masu bautar gunki fa su a zaton su wai suna bin wani annabin ne. Ai wasu gumakan ma suna sassaƙa kamannin wani annabi ne da ya gabata. Ka gane ai, sai su ce wannan shine wannan annabin da ya zo, sai kuma su koma bauta masa. Daga bauta sai Allah ya aiko wani annabin, sai ya ce ba haka ake yi ba. Ya ce ai Allah ta'ala shi kaɗai ake bautawa. Sai su ce kai ka fara can ba za mu kai ta muka ba mu guri, kai ne ka isa, kai ba kwanan nan aka haife ka a gaban mu ba, kai ne za ka zo ka ce mana kaza da kaza da kaza, to kaza ka haka za a yi ta fama, a yi ta fama, a yi ta fama, a yi ta fama wannan annabin. In ya sha wahala, ya sha wahala, ‘yan kaɗan su karɓa. Idan sun karɓa Allah ya taimake su su fi ƙarfin mafiya yawa ɗin. To shi ma yana tafiya kuma sai ka ga wani abin ya sake faruwa a cikin wannan saƙon. Wannan abin da yake faruwa kenan. Haka ya faru da annabi Adam bayan ya tafi aka murguɗa addininsa. Annabawa suka zo daban-daban, hakan annabi Nuhu ya zo ya ta fama. ‘Yan wa'yanda suka karɓa shi ma daga baya da suka yi nasara nan ma aka zo aka murguɗa. Haka haka hakan annabi wato ainihin Ibrahim, annabi Musa. Kun dai san tarihin annabi, suna cewa inna qatalnal masiha ibn Maryama rasulullah. Yahudawa kenan suna kuri, suna cewa su ne suka kashe Isa dan Maryam manzon Allah nan. Ka ji fa, saboda izgili haka suke cewa inna qatalnal masiha ibn Maryama rasulullah, haka suke cewa. To haka al'amarin yake, duk annabin da ya zo idan ya wuce sai an murguɗa saƙonsa, sai Allah ya aiko da wani annabin, sai ya ta kira kan haƙiƙanin saƙon annabin da ya gabata, a ta musu da shi, a ta jayayya da shi, wasu ma a kashe su, Allah ya sake tada wani. Haka hakin baye-bayan da Allah ya wa manzon Allah a tarihi ba a zo cewa wasu sun ce shi ne Ubangijin sama da ƙasa ba. Sauran annabawa sai ka ga masu bin su ne sai su murguɗa, sai su yi guluwi, sai su ce masa ai shi ne Allah ma, kamar annabi Isa ko kamar irin su Uzairu. Kaga ai mabiyansu ne suka ce daga baya wai a ganin su saboda soyayya suka ce ai su alloli ne ma. Ka gane ai, amma shi manzon Allah, Allah ya masa ni'ima babu wannan. Sai dai wasu ga saƙon nasa amma sai su ƙibi, sai su bi wani abu daban, sai su karkace, su bi wani abu daban, ayi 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 da su. Shi yasa ma ya zo a hadisi ko cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ran gobe kiyama zai tsaya a tafkin Alkausara. Allah saƙon da ya zo ne, ko ba haka ba? Ana canzawa, an yi ƙoƙarin canzawa abubuwa da yawa, an yi ƙoƙarin canzawa. Ashe ba a canza wasiyar da manzon Allah ya yi ba, an canza. Ashe ba a canza wato ainihin salo, wato hatta alƙur'ani mai girma shi ba a iya canza kalmominsa ko harufansa ba. An gane? Alƙur'ani ba a iya canza kalmominsa ko harufansa ba, amma an yi ƙoƙarin canza ma'anoninsa. Ma'anarsa an yi ƙoƙarin canzawa. Abin da ya sa aka kasa canza alƙur'ani saboda alƙawarin Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah ta'ala da ya tashi dan ganin damarsa sai ya ce inna nahanu nazzalna zikira wa inna lahu lahafizuna. Wato sai ya ɗauka wa kansa alhakin kare alƙur'ani. Ya ce inna nahnu nazzalna zikira, nuni ne ta ta'azim. Ya ce Allah ta'ala ya ce shi ne ya saukar da alƙur'ani kuma shi zai kare kayansa. To wannan sai ya sa murguɗawar masu murguɗawa su canza alƙur'ani suka kasa. An yi, ba wai ba a yin ƙoƙari ba ne, suna ƙoƙartawa. Har wannan zamanin namu suna ƙoƙartawa, su ƙoƙarta su wai sai sun canza wani abu ko wata aya ko wata kalma daga cikin alƙur'ani, amma sai Allah ya tona masa asiri. Sai a gano a ce yo ƙarya muke nan gurin ba haka ba ne, ko ba haka ba. Dan yaro ƙarami da an canza, ko ba haka ba. Dan abu kaɗan mutum zai canza wani abu ma sai kaga kaman wai ba shi da muhimmanci. Ka gane ai. Kamar yanzu mutum ina karatu ya ce bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbul alamin. Dan yaro ƙarami zai ce ah rabbil alamin ne, rabbil alamin. Ko ba haka ba ne? Dan yaro dan mididi shine zai masa gyara. To haka Allah ya ga dama, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Amma abin da nake so na ja hankalin mu akan sa cewa an yi ƙoƙarin cancanza wasu abubuwan ba alƙur'ani ba. Kamar alal misali shi kansa ba an canza yadda ake bin alƙur'ani ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin alƙur'aninsa mai tsarki ko ka gane ai, ya yabo waɗanda Allah ta'ala ya ce alladhina yatluna alqur'ana haqqa tilawati, haqqa tilawati. Ka gane ai, tilawa alqur'ani, me ma'anar tilawar alqur'ani? Tilawar alqur'ani shine bayan ka iya karanta shi, ka haddace shi, kuma ka dinga aikata shi. Amma sai da aka wayi gari ma'anar tilawar alqur'ani shine ka fi kowa cin musabaka, ko ba haka ba? To Allah an fahimta ko? Shi alqur'ani Allah ta'ala ya saukar da shi ne saboda a yi aiki da shi. Aiki da shi shine iya karatun alqur'ani. In ka tambaye ni waye gwanin karatun alqur'ani, sai in ce maka wanda yake aiki da shi.
Haka ne.
Ba wanda ya fi kowa iya rera shi ba. Ba shi ne gwanin karatun alqur'ani ba. Wannan yana daga cikin canjin da aka kutso shi cikin musulmi don a canza wa manzon Allah saƙonsa. Shi manzon Allah ya kawo saƙon ne saboda a yi aiki da shi. Amma sai a zamanance ake so a maida alƙur'ani kamar manzon Allah ya kawo ne saboda a dinka gasa ana gwanintar karatunsa.
Ba aiki.
Don Allah kun lura da wannan?
Gaskiya mun.
Ba ina cewa musabakar karatun alƙur'ani laifi ba ce, musamman ma ga yara. Ka gane ai, kaman an fi son musabakar karatun alƙur'ani ga yara ƙanana. Ka lura da wannan ko? Kaman a jamhuriyar musulunci sun fi damuwa da wannan, in za a yi musabaka to ya zama da yara ne wayanda ba su kai hadda taklifi ba. To amma ma'anar wato ainihin gwaninta karatun alƙur'ani ake bibiyar karatun nasa. In ya gama a yi masa kyautar mota, a yi masa kyautar wasu 'yan kuɗaɗe, a ce yau ka fi kowa iya, kai ne gwanin alƙur'ani. Da Allah an lura da wannan? To duk abin da ka ɗauka wanda manzon Allah ya zo da shi, to ana ƙoƙarin a canza. Wannan misali na baka, hatta sallan nan, hatta sallah da kake ganin ta, to ita kanta wato ainihin ana ƙoƙarin canza ta. Idan ka lura da kyau, idan ka lura da kyau, ita sallah manzon Allah ya zo da ita ne, ma'anarta shine wato ainihin da'a da sallamawa da biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma a daidai wannan lokacin tana nuna mana haɗin kai. Amma sau nawa mutum za ka ga ya zo yana sallan ma zai saba wa Allah, ko ba haka ba ne? Yana cikin sallar ma an kai wasa da wayar ka sai ya zara hannu ya ɗauke, cilla ta wani guri. To dan Allah wannan ya san ma'anar sallah? Da ya san ma'anar sallah zai sata yana cikin sallah? Wai har ma akwai malaman fiqh da suke ta fitar wai ake watsa ƙwaƙwalwa cewa idan mutum ya sata yana cikin sallah to ya hukuncin sallar tasa. Wasu suka ce ai sallar tasa ta yi, sallar ta yi, sai dai kawai laifin sata za a rubuta masa. Na ce sallah ta yi, ashe ba ku san ma'anar sallah ba ma.
Ashe ma ba a san ma'anar sallah ba, ko ba haka ba? To saboda haka komai an canza, komai an ba ina cewa kawai yanayin sallar ba, ta yadda za ka ga wani yana sallah ya saki hannu, wani yana sallah ya riƙe hannu. To wace ce ta annabi daga ciki? Ko dubin ta annabi ce? Abinda annabi yake yi kullum sai ya yi da jama'a sau 5. Yanzu a kasa gane yadda yake, yana riƙe hannu ne ko yana saki. Kai, ni ban yarda da wannan maganar ba. An lura da wannan maganar tawa? Saboda haka dole ne akwai sallar da annabi yake yi, ko dai sakin hannu yake yi daga baya ne riƙe hannu ya zo, ko kuma riƙe hannu yake daga baya ne sakin hannu ya zo. Ni ban yarda cewa wannan saɓani ba ne, ɗaya annabi yake yi. Ni ban yi abin da annabi yake yi, ya fito bainar jama'a ya yi sau 5, ya fito da asuba ya yi da jama'a. In ka ce ai da asuba ne gari bai waye sosai ba, da ɗan duhu duhu, to sallah azhar ba. In ka ce sallah azhar ma ai sannan mutane sun ɗan sha wahala, sun je kasuwa ba su, to sallar la'asar ba. To kuma in ka ce ai annabi, ai matsalar da aka samu annabi gaba yake shiga, shi yasa ba a sani ba sakin hannu yake yi ko riƙe hannu yake yi. Ba yana yin nafulfuli a gaban jama'a ba? Akwai wanda ya kai annabi nafulfuli? Zai zo ya tsaya a gaban jama'a a masallacinsa yana ta nafulfuli, kowa yana ba a ga yanda yake sallah ba. Kai, canzawa aka yi. Akwai sallar annabi yanda yake yi. Wannan na baka assignment, ka je ka yi bincike. Ka je ka yi bincike. Sallu ala Muhammadu ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kokarin fa abin da nake so na zo da shi, na fito da shi shine turawa da suke cewa idan ba za ka iya rusa su ba to shiga cikin su, a yi abin da ake yi da kai ba don ka yi imani ba. If you can't defeat them, join them. Ko kuma if you can't defeat them, join them. Wato in ka ga mutane, to irin wannan waɗansu suka yi amfani da shi, da suka ga musulunci ba zai rusu ba, sai suka kurɓo suka ce to bari su ma su shiga ciki. Su ake cewa munafukai, waɗanda suka shigo addinin Annabi Muhammadu don sun ga sun kasa rusawa, sai suka shigo su ma su bai rima wai a ganin sa a sha kiɗa, ba don sun yi imani da abun ba. Kamar yadda muke ba da misali da Abu Sufyan. Abu Sufyanin da aka zo da shi aka ce to yanzu musulunci ya ƙarfi, ko ka karɓi musulunci ko kuma hukuncinka ka kashe mutane da yawa dama. Sai aka ce to ya ake shiga musulunci? Aka ce za ka yi kalmar shahada, ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Ya ce to dama ai la ilaha illallah, ya ce kuma kan ai ba su da amfani. Ya ce da suna da amfani su taimake ni man kare Muhammadu mana. Aka ce kai kai shiru ana ji. Shi kaga bai ɓoye komai ba. Yace ina jin haushin gumaka ne saboda ba su taimake shi akan annabi ba. Saboda haka dan an ce la ilaha illallah ya yarda. Aka ce to ka ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Yace wa fi qalbi shay'un. Yace wannan fa bai yarda ba. Ya za a yarda? Aka ce to ai in baka faɗi wannan kalmar ba kai ba musulmi ba ne. Dole sai ka faɗi wannan kalmar ta Muhammadu Rasulullahi. Ya jinjina, ya jinjina, ya jinjina, ya ce kai, ce yanzu sai ya ce ya yarda da Annabi Muhammadu. Ka san ka'idar musulunci ba yanda za a Allah ya karɓe ka in baka zo da annabi ba. Ai abun na Allah da annabi ne abun. Addinin na musulunci haka Allah ya ga dama. Addinin Allah ne ubangijin sammai da ƙarshe sai ya danka wa Annabi Muhammadu. In baka yarda da wannan ba kai ba musulmi ba ne. Ba yanda za a yi ka yi addini ba tare da Annabi Muhammadu ba. Ka ce to ni na yarda zan ba Allah ubangijin sama da ƙasa, amma ni annabin nan ne da ake faɗa. To wannan shine rigimar mu da Wahabiyawa. Su Wahabiyawa suna so a yi musulunci ne wanda ba annabi a ciki. Muka ce musu ta yaya za a iya yin wani musulunci ba annabi a ciki? Duk musuluncin da ba annabi a ciki wallahi Allah ba zai karɓa ba. Ka gane ai. Duk musuluncin da babu annabi a ciki to Allah ba zai karɓa ba. Haka Allah ya ga dama cewa wannan addinin addinin Annabi Muhammadu ne. Na Allah ne sai ya ba wa Annabi Muhammadu. Shi yasa ma duk abin da Allah ya yi To Annabi Muhammadu shi yayi. Duk abin da Annabi Muhammadu yayi, to shi Allah ne yayi. Ka san wannan ko baka san wannan ba? Ka gane ai, duk abin da Allah yayi to Annabi Muhammadu shi yayi. Duk abin da Annabi Muhammadu yayi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to manzon Allah shi yayi.
Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Baka karanta Alqur'ani ne? In kana karanta Alqur'ani zaka yi ta ganin wayannan guraren. Allah subhanahu wa ta'ala ne ya ce a cikin Alqur'aninsa mai tsarki, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walin rasuli. Sai aka ce me? Ina hafizai ne? Na fi so mu rinka yin karatun tare. Iza me? Iza me? To ai nan gurin ne nake so mu yi karatun a nan gurin. Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walin rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Idza da'akum, cewa aka yi aya cewa ta ya ku inda kuka yi imani ku amsa wa Allah, ku amsa wa manzan Allah. Sai aka ce idza da'akum, idan ya kira ku. Me yasa ba a ce idza da'ayakum ba su biyu? Ina masu lugar larabci? Wato a nan sai Allah ta'ala ya nuna mana cewa da Allah da manzon Allah abu ɗaya ne. Wato ba a ce ya ku waɗanda kuka yi imani ku amsa wa Allah da manzon Allah idan su biyun nan suka kira ku, ba haka aka faɗa ba. Cewa aka yi ku amsa wa Allah da manzon Allah idan ya kira ku. Wato idan manzon Allah ya kira ku, Allah ne ya kira ku. Kiran manzon Allah kiran Allah ne, kiran Allah kiran manzon Allah abu ɗaya ne. Ka gane ai, ya kamata a lura da wannan. Shi yasa ma aka ce dalilin saukar wannan ayar wani sahabi ne yake yin sallah. Allahu akbar. Yana yin sallah sai manzon Allah ya ce masa yawa ne, sai dan abin nan ya ci gaba da sallarsa. Sallah yake yi. Ai da ya gama sallan nan ya zo, kafin ya ƙaraso gurin manzon Allah aya ta sauka. An ce ya ku waɗanda kuka yi imani ku amsa wa Allah da manzon Allah idan manzon Allah ya kira ku zuwa abin da zai raya ku. Waccan sallar da kake yi katsewa ake yi malam, ko sallama ba za ka yi ba. An fahimci wannan? Manzon Allah ne ya kira shi yana sallah, wai sai ya tsaya ya karasa sallarsa. To sallar ba ta karɓu ba. Sahabi ne amma sallarsa ba ta yi ba. Laifin mai yayi? Annabi ya kira shi bai katse ya taho gurin annabi ba. Ana maganar annabi ya kira ka, ai Allah ne ya kira ka. Me kake a tsaye a can gurin? Ka katse da Allah ka taho malam. Ba sallah. Ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu. Kaji ko? Ashe manzon Allah ma yana saukar da hukunci. In ji aya ba in ji ni ba. Idan Allah da ko manzon Allah ya hukunci, kaga ba a ce kawai hukunci iya na Allah ba. Idan bisan da Allah ya hukunci ko manzon Allah ya hukunci, to bai halasta wani mumini ya ce wai ga zance ga magana ba. Ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Kaji irin damar da Allah ya ba manzon Allah. Ta yaya wasu ke ce mana wai ga addini ga musulunci amma ba annaba a ciki? Wai saboda lalacewa wai cewa suke wai ai annabi kaman envelope ne da wasiƙa. Wai wasiƙar shine saƙon Alƙur'ani da wai shine wasiƙar. Shi kuma annabin kawai saƙo ya kawo, in ka gana ma ka jira wasiƙar ka jefar da envelope din. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan addinin ba irin na annabi Muhammadu ba ne. Shi addinin annabi Muhammadu a wancan misalin naku da wasiƙar da take cikin wannan envelope din, Da envelope ɗin duk matsayinsu ɗaya. Ko ba gane ba? Abu guda ne. Saboda haka da Allah da manzon Allah, wato ainihin idan suka yi hukunci, duk gaba ɗaya hukuncin Allah ne. Ba a warewa a ce wannan na annabi ne ba za mu bi ba. Ka gane ai. To shi yasa da Allah da manzon Allah suka yi hukunci cewa salati shine mafi, salatin annabi shine mafificiyar ibada. Kaga fa idan wani ya tada wannan hukuncin ya kafirta fa. Ka gane, ya kafirta in wani ya tada wannan hukuncin. Allah ta'ala a littafinsa ya ga dama bai ce yana yin hailala ba, ya ga dama bai ce yana yin tasbihi ba. Ya mala'iku ne suke tasbihi, ko ba haka ba? Akwai mala'ikunsa birjik da ya halitta suna ta tasbihi ya, amma sai ya ga dama ya ce yana yin salati ga annabi da Allah yansa. Saboda haka mu gane cewa ana so a canza addinin Annabi Muhammadu ta hanyar nuna cewa wai addinin daban, annabi daban. Wannan shi ake cewa ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Idan ka kuskura ka je wa Allah da addini, komin dagewarka da addini ka je wa Allah da shi amma ba Annabi Muhammad a ciki, to Allah ba zai karɓa ba. Allah ba zai karɓi wannan addinin ba. To Allah mai salati ga annabi da alayensa.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
To ka yadda za ka bi Allah, za ka bi manzan Allah, amma kai ba za ka bi ulul amri minkum ba, wanda ahlul bait ne. Ba sarkin garinku ba ne malam. Kai, ya zai zama sarkin garinku kuwa? Ta ya zai zama wannan ulul amri din minkum ya zama sarkin garinku ne ko shugaban ƙasar ku ne? Ta yaya? Kar ka ɗauka fa Allah da annabin nan wasa ne, ba wasa ba ne. Eh? Idan Allah ya ce abu manzan Allah, yana nufin a bi shi 100% ko kuma 10%?
100%.
100% ko? Ba a rage komai ko? Ba yanzu magana da muka yi kenan ba? To haka wannan ulul amrin da Allah ya ce a bi su ma. Tambaya, dan Allah za ka bi shugaban ƙasar ku 100%? Duk abin da yake garin ka yi? In za ka iya ta bismillah, ga fili ga mai doki. An fahimci magana ta yi ko? Ai wani lokacin shugaban garinku ai yakan zama katon arne, ko ba haka ba? A kafin Buhari ya karɓa ba Jonathan bane yake yi? To in ka ce shugaba shine ulul amri, shugaban gari shine ulul amri, kaga yanzu kana cewa Allah ya ce dole a bi Jonathan 100%. To me yasa kuka yi masa tawaye kuka zaɓi wani ba shi ba, kuka zaɓi Buhari? Kun zaɓa wa ulul amri. Ulul amri ya ce a zaɓe shi amma kuka ƙi zaɓen sa, kuka zaɓi wani daban, kun zaɓa wa Allah.
Allah ƙara kusanci.
Ai san da ya ce a zaɓe shi, ai shine ulul amri ko? Sai a ƙi zaɓen sa? A je a yi sabo, a yi sabo, abu sabo wani daban wanda ba shine ulul amri ba. To kaga ba Jonathan ne ulul amri ba. To yanzu Buhari fa shine ulul amri? Idan ka ce shine ulul amri, duk abin da yayi to ran gobe kiyama tare za a yi muku hukunci. Ko ba haka ba? Kana so ka ce duk abin da yake 100% daidai yake yi, haka Allah yake so, haka manzon Allah yake so. Za ka iya faɗa min wannan? Ba wanda ya isa ya faɗi wannan. Ina da yaƙinin ba wanda ya isa ya faɗi wannan. To kuma shi ulul amr ana bin sa ne 100%. Saboda haka ba su Buhari ne ulul amr ba, waɗanda suke kashe wanda ba sa so, su kwashe dukiya al'umma, a shiga talauci, a shiga bala'i, a shiga halin kakanika yi. Ba waɗanda suke hukunci da tsarin mulkin da turawan mulkin mallaka suka tsara ba. Anya zai yiwu a ce ulul amri amma yana hukunci da tsarin mulkin da makiya Allah turawan mulkin mallaka suka tsara? Tambaya, Buhari da me yake hukunci? Da Alƙur'ani? Da sunnar manzon Allah, sunna da ita yake hukunci? Da wani tsari ne, wani rubutaccen tsari wanda turawan mulkin mallaka, Allah ya tsine musu albarka, suka tsara suka bashi, shi yake aiki da shi. Constitution ne. Ka san yanzu ilimi ya wadata. In kana so ka constitution, to ɗauki wayar ka, in Android ce, sai ka duba Da ka sa Nigerian Constitution za ta buɗa maka, sai ka ga hukunce-hukuncen da Buhari yake hukunci da su. Ka gane ai, sai ka kwatanta da Alkur'ani wanda Ubangijin sama da ƙasa ya saukar. Za ka ga wato ainihin kawo, ka gane ai, tsakanin su tsiran ya fi tsakanin sama da ƙasa. Ko baka lura ba? Saboda haka shi yasa ka ga idan ka ce min Buhari abubuwan da yake haka Allah yake so, to me yasa ba a samu daidaituwa tsakanin al'umma ba? Me yasa ba a yi nasara ba? Wannan tambayar tana da sauƙin ganewa. In dai Allah ne ya ce da Buhari, in dai haka Allah, abin da Buhari yake yi haka Allah yake so, to dole ne kuma a samu al'amura sun gyaru, don Allah ta'ala ba zai gaza ba. An gane abin da nake nufi? Allah akalla na san an kai masoyin Buhari ne zaka ce eh, ai yana iyakacin kokarinsa, kawai dai sa'a ne ba ai an gyaru ba. To sai in ce maka yaya abu na Allah amma za a kasa yin sa'a? Yaya Allah zai kasa yin sa'a? Abubuwan wato ga Iran da yake suna bin tsarin Allah su abubuwa sun gyaru. Mu kuma nan Najeriya in ka ce abin da yake yi wannan mutumin daidai ne, haka Allah yake so, me yasa abubuwa ba su gyaru ba? To kaga ashe cewa abubuwa sun dagule ma babbar shaida ce kan cewa ba haka Allah yake so ba. An bar hanyar Allah, an bar hanyar manzon Allah, an bar hanyar Shehu Mujaddadi dan Usmanu. Saboda haka haramun ne a ci gaba da zama. Mafi ƙarancin abin da za a yi, a yi bara'a ma wannan tsarin. Sannan na biyu kuma a yi ci gaba da ƙoƙarin ganin cewa tsarin da Allah da manzon Allah yake so ya kafu ko da Buhari ya ƙi. An gane ai ko? A ƙarshe mu lura ɗan uwa, hatta da a wannan ta Allama sai da Ibrahim El-Zakzaky, mu lura da kyau kada a canza ta. In dai ana canza saƙon annabawa, in dai ana iya canza saƙon da Annabi Muhammad ya zo da shi, ko ba haka ba, kamar yadda muka yi makaratu da ku yanzu, ashe zai yiwu waɗansu su canza saƙon da Malam Zakzaki ya zo da shi. Zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Zai yiwu ko ba zai yiwu ba? To sai mun yi taka tsantsan, sai mun yi taka tsantsan. Kada mu yarda saƙon da Malam Zakzaki ya zo da shi na tajdidin nan, na gyaran nan, mu yarda a ɗan yi masa wani ɗan kwaskwari ba. Mu nuna ba mu san kowa ba sai Malam Zakzaki, ba mu san kowa ba sai saƙon Malam Zakzaki. Duk abin da yake saƙon Malam Zakzaki ne, in wani ya zo da tasa fikirar, sai mu ce da Allah ka tafi da kayanka, kai kasuwa, a kai kasuwa. Ta Malam Zakzaki ta ishe mu.
Allahu Akbar.
Fikiran Malam Zakzaki, koyarwar Malam Zakzaki, saƙon Malam Zakzaki ya ishe mu. Ka gane ai, mu riƙe wannan kamkam. Idan ba haka ba, ba za mu ankara ba sai an canza saƙon Malam Zakzaki. Mu nan muna ta tinƙaho, mu ma muna bin Malam Zakzaki, sai kayi nisa sai gane cewa ashe wani nake bi ba malam nan ba. Wallahi ba za ka ankara ba sai kayi nisa. Irin tafiya kuma da in baka yi sa'a ba kayi nisa ba za ka iya dawowa ba. Allah ya kiyashe mu. To shi yasa tun kafin ai nisa, tun kafin ai nisa, ka dinka la'akari. In za a baka hujja ko za a baka dalili ko za a ɗora ka a koyarwa, ka ce a baka ta Malam Zakzaki, ita kake so. Duba ya haka ya haka, ta malam ce, masha Allah. Eh, kar ka damu, kar ka damu in aka baka ta malam ko tana da tsauri. Eh mana, ko da da tsauri, ko mun wahalarta, ka gane, ko da ana shahada, ko baka lura ba, haka ita ce hanya madaidaiciya. Wannan shahadar da kaga ana yi shine tsira duniya da lahira. Ka gane ai, duk wahala ka riƙe ta malam din. Wadda ba ta malam din ba, duk daɗinta, duk daɗinta, duk lagwadarta, ka gane ai, ta zauna lafiya ɗin nan, kar ka yadda da ita. Wallahi wannan zaman lafiyan ba zaman lafiya ba ne, ba zaman lafiya ba ne. Ka gane ai, za a kai ka a baro ne. To wannan ya kamata a lura da wannan, mu tsaya kyam. Kuma alhamdulillah koyarwar malamin nan tana nan da an naɗe ta. Allah ya kawo zamani, ko ba haka ba? In ma ka ganta a rubuce, in ma ka ji ta da kunnanka. Duk abin da aka ce maka ai malam na malam ne, koyarwar malam ne, to kaga ai ziyarar da aka je wasu malam kwana-kwanan nan nai Haka abin yake. Malam ya ce haka hanyar take. Saboda haka kaga hanyar da take cewa wai a zille wa yin shahada ta waye dan Allah? Ba ta malam bace. Gwagwarmayan nan, wannan kiran na malam Zakzaki, wannan kiran na Islamul Muhammadi al-Asil na Imam Khomeini, wannan da'awar ta gidan manzon Allah, wannan da'awar ta Imam Hussein, wannan da'awar ta Sayyida Fadima da Imam Ali, ba hanyar da ake kaucewa shahada, ba mazilla, ba maguda. Ka gane ai? Kawai abin da za mu nema sabati, mu roƙi Allah ya tabbatar da mu a tafarkin zama daidai. Amma babu hanyar da ake zillewa shahada. Idan mutum shi yana ga ya gaji, ya koma gefe ya zamansa. Ya fi sauƙi. Amma ban ga ta yadda za a murguɗa ba, ban ga ta yadda za a juya ba, ban ga ta yadda za a canza ba. A ce wai ƴan uwan da suke dakewa suna fita suna yin shahada su ne akan bata, amma waɗanda suke zaune a gida suna shan AC su ne akan shirya. Ni ban ga wani bayani za a yi min in kana da ni ba. Wani mai basira shi man bayani in gane. Hanya kenan, ba canji, ba za ta karɓi canji ba. Ka gane ai? A baya ba a yi ba, a yanzu ba za a yi ba. Ka gane ai ko? Saboda haka ƴan uwa mu dake, mu cije, kar mu yadda da canje, kar mu yadda da badali. Tun kada kafin a je lahira ma, ba yanzu na kawo hadisi ba, manzon Allah zai ga ana kora waɗansu, ce waɗancan fa ai sahabbai na ne, a ce ai bar da luwa gayyaru ko ba haka ba? A lahira kenan ko? To kada mu yadda a lahira ai wannan, a duniyar ma kar mu yadda a duniya. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.